أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعوذ ونسأل الله أن يجيرنا وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 4 ga watan Zulƙa'ada, watan 11, shari'a a shekarar musulunci, yau shekara 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 5 Mai kenan, miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna kawo muku karatuttuka ko karatun wannan littafin mai albarka na Bulughul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a wannan masallaci mai albarka, masallacin Wuse 2 a nan Life Camp Abuja. A satin da ya gabata mun yi karatu game da alƙasama, wanda wannan ƙasamar abinda ake ce ma shine rantse-rantse, rantsuwa wanda wasu suke zato da kuma dalilai ko kuma alamu masu ƙarfi na wane ya kashe musu ɗan uwa saboda wani azazza da ƙiyayya da take tsakaninsu. Muka ji hukunce-hukunce da lokacin da ake yin ta, da yanda ake yin ta, da kuma dalilan da suke hana a yi ta. Duka dai ƙarƙashin littafi mai magana akan laifuffuka ko kuma manyan laifuffuka. Yau kuma da iko Allah za mu yi karatu a babi wanda ke magana game da yaƙar waton 'yan adawa. 'Yan adawa za mu ce ko 'yan tawaye, yaƙar 'yan tawaye. 'Yan tawaye. Tawaye a shari'ar musulunci abu ne mai matuƙar girma, wanda musulunci baya ba da dama ga 'yan tawaye su samu dama su wa shugaba wanda aka yadda da mulkin shi, a ce an samu wasu yau ga su ba su yadda da shi ba, ba su yadda da shugabancin shi ba, sun koma gefe suna yaƙar shi, ko sun koma gefe sun kafa tasu gwamnati. Don haka tawaye yana cikin manya-manyan zunubai, yana cikin as-sab'ul mubiqat, laifuffuka guda bakwai, guda bakwai waɗanda Allah yake halaka bayi da su. Tawaye ɓannar shi tana da yawa, wanda zai ja a samu tashin hankali da tashin tashina da zubar da jine ne da halin ɗarɗar da rashin security a ƙasa. Don shi ne shi shugaba duk yadda yake ana son a yi mashi biyayya, kamar da za mu gani a karatunmu insha Allah.
Dalili kawai da zai sa a yi mashi tawaye, kamar da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine idan an ga kafirci ƙarara wanda bai yiwa a ɗauke shi da saɓo ko ya umarce ka da saɓa ma Allah. Amma don shugaba yana azzalumi, don shugaba yana waton fasiki, yana fajiri, ba dalili ne ba wanda za a yi mashi me, za a yi mashi tawaye. A maganganu da dama sun gudana a tarihi na musulunci, wanda aka samu a tarihi ƙarƙashin daula ta musulunci an samu shugabanni fasikai, fajirai, masu saɓa ma Allah. Amma duk da haka shugabanni na wancan lokaci da malamai ba su yi kira na a yi masu tawaye ba. Don haka muka ce dalilin tawaye shine kawai ya zan an samu a magana ta kafirci ko ya yi umarni da saɓa ma Ubangiji. Amma in wani abu ne can gare shi, fasikancin shi can gare shi, wani zalunci da yake yi, sai a roƙi Allah: ya Allah, ka shirya mana shugabanninmu, in ba su da rabon shiga, ya Allah, ka kawo mana mafi alkhairi. Mun gane ko? Shine abin da musulunci ya tanada. Amma ko kusa musulunci bai buɗe ƙofa ba ta yin me, bai buɗe ƙofa ta yin tawaye ba. To jama'a, idan aka ce albagyu da kalma ta larabci shine zalunci generally. Amma idan ana nufi ga mustalah, ga yare na addini, idan ka ce albagyu shine waton tawaye wanda wata al'umma za su wa shugaba, za su fita daga yi mashi biyayya. Muna ji ko jama'a ko? To wannan shi ake nufi da albagyu. Amma generally kalmar albagyu tana ba da ma'anar zalunci. Don haka ɗaya daga cikin malaman musulunci ya hikayanto ittifaki akan cewa idan wani ya fita daga wa shugaba ɗa'a saboda wani dalili, tawili wanda yake gani yana da ɗan mafaka, ya ce saboda wannan zai mashi ɗa'a, ta wannan za a yaƙe shi. Don haka shi sanya shugaba, kamar da muka ce, wajibi ne. Baya halatta ga al'ummar musulmi su zauna babu shugabanci kara zube. Baya halatta al'ummar musulmi su zauna babu shugabanci. Duk yadda shugabanci yake, ya fi babu shi. Dan shi ne kake ganin jama'a ko jasa miya abin nan, yanzu ka biyo titi yanzu, duk da masu karatu da farfesoshi da doktoci da injiniyoyi da 'yan majalisa da wa, in yanzu ya ishe ka kawai hanya, ka biyo hanya inda ɗan traffic yake. Ɗan traffic yana jayewa bai minti 1, yanzu zaka ga hanyar tarin caɓe. Mutane ga al'ada nature tasu ba su iya shugabancin kansu, sai control ɗin kansu, sai an yi musu jagora. To balle al'umma baki ɗaya. Don shi ne cikin mahimmancin shugabanci jama'a, jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya rasu ba a binne shi ba, amma sai da aka tsaya aka fitar da shugaba saboda mahimmancin shugabanci. Ku duba fa, ai yanzu idan mutum ya mutu, abin da dai ake gaugawa a yi maza a binne shi. Da faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu da safe, kada a bari lokacin siesta, lokacin ƙailula ya kai ba a binne shi ba. Idan mutum ya mutu da daddare, kada a bari asuba ta yi a binne shi. Ana son gaggautar da mutum idan ya mutu. Wannan yana cikin sauƙi na musulunci. Wani ke gaya min lokacin da late shugaban ƙasa Yar'Adua ya rasu, Allah ji kanshi da rahama.
Ya ce waɗanda suka raka shi suna mamaki cikin Kiristoci. Ka ce rayuwar musulmi very simple. Ya ce shugaban ƙasa ne fa ya mutu jiya, yanzu shine har an zo an binne shi, kowa ya huta, an yi gaba. Da nasu ne, da wani abu ne daban, burial arrangement, mina ne a coci kaza, mina ne a service kaza, kai kan wahala, wata sabon wahala, amma an gama. Kuma mai baƙin ciki ɗan lokaci ya yi, mai kuka ya yi, mai alhini ya yi, mai ya yi, an wuce. Amma wannan an saboda darajar shi da ake gani, an bar shi kwana da kwanaki ana nan cikin baƙin ciki, kuma in yanzu aka zo binne shi, abin ya koma sabo. Kun gani? To almuhim, gawan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana kwance a ɗakin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha wa an abiha, amma ba a binne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai da aka kafa shugaba, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Don haka a tarihi na musulunci, ina son mu fahimci wannan jama'a. Yana yiwa wasu malamai su saba mini, amma wannan zai ma yayi according to abin da na fahimta ga addini. Wasu suna abin da ya tabbata a tarihin musulunci, akwai hanyoyi huɗu da ake kafa shugaba. Hanya nawa? Huɗu. Na ɗaya shine al'umman musulmi su waton su tsaya su zaɓi shugaba da kansu, kuma kowane ɓangare ya yadda da shugabancin wannan zaɓen. Wannan irin abin da ya faru ga Saidina Abubakar. Kun gane ku jama'a? Bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan tattaunawa da abin nan, abin da shafi muhajirun da ansar, da kuma ko cikin muhajirun ɗin, shin cikin dangin annabi ne, immediate dangin shi, ko su waye za su yi. A ƙarshe dai aka yanke matsaya, almost majority ko 100% akan Sayyidina Abubakar. To don haka duk shugabancin da ya zo akan wannan tsarin, musulunci ya yarda da shi. Na biyu, shugaba wanda da shi ne shugaba ya ba da wasici. Mun gane ko? Ya ce in ya rasu, ga wanda yake baya al'ummar musulmi a matsayin shi na shugaba wasici a saka shi. Ko kuma shi ya sauka saboda wani dalili, ko na girma ko na rashin lafiya. Kun gane ko jama'a? Ya rashaha wani ya ce a abin nan nashi a matsayin shi na shugaba, kamar da Sayyidina Abubakar ya ba da wasu ga a tsaye da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. Ya ce idan Allah ya tambaye ni me yasa ka sanya Umar, zai ce ya Allah, na duba cikin al'umma masoyanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ban ga mafi cancanta ba irin Abubakar, irin Umar. Don haka abin nan to show you that cewa abin ba wai sentiment ne ba, magana ce ta cancanta. Kun gane ko jama'a? Akwai waɗanda suke cikin dangin Sayyidina Abubakar, akwai 'ya'yan shi, amma duk bai wasu ci da su ba. Kun gane ko jama'a ko? To kamar da ya faru da Sayyidina Umar. Ko kuma a taru a yi shawara. Wanda wannan shawarar da sa hannun shugaban da ya gabata, ko kuma akwai wasu stakeholders, kingmakers da za su zauna su yi shawara su fitar da shugaba. Mun ga lokacin da Sayyidina Umar, wannan la'antacce Abu Lu'lu'al Majusi ya soki Sayyidina Umar. Mun ga Sayyidina Umar da ya ga mutuwa ta zo mashi, lokacin da likitan Sayyidina Umar ya zo yasa aka bashi a madara ce ko me ya sha, Yana sa yana sha, ga ta zurare ta fito ta ciki. Aka koma bashi zuwa an jima ta sha, sai shi wannan likita ya ce mai sai da ya khalifatul muslimina ausi, ya kai khalifan musulmi, kai wasiya, lokaci yayi. Allahu akbar. Kun ga kamar da likitoci ke akwai ciwon da ga lalle an riga lokaci yayi, sai likita ya ce ma to gaskiya, kun gane ko, kai wasici. Allahu akbar. Sai mutum ya wasiya. To haka aka wasai na Umar, sai wasiya ya fitar da mutane guda bakwai, ya ce su zauna tsakaninsu, gwanin ban sha'awa, su zauna su bakwai tsakaninsu su fitar da shugaba ɗaya, su fito ma al'ummar musulmi da shugabanci. Kun gane ko jama'a ko? To in ka ga scenario ba har yanzu ba mu shiga cikin yadda aka fitar da shugaba, za ka san al'umma wannan al'ummar musulmi umma ce rashida. Mun gane ko jama'a ko? Tashin farko wane da wane ya jaye, wane ce ni na jaye ma wane, wane ce ni kuma na jaye ma wane. Kun gane ko? Sai da aka zo ga mutum uku bayan tattaunawa, guda ya ce to ni in za ku yadda ku sanya ni, ni ne mai hukunci tsakanin ku, in fitar da shugaba tsakanin ku. Kun gane ko jama'a ko? A ƙarshe aka fitar da a bayan Sayyidina Umar aka yi shawara aka fitar da Sayyidina Usman, shi ma Sayyidina Aliyu haka aka yi. To wannan ga shugabanci Sayyidina Usman kenan. Kun ji na uku ko? A yi shawara. Na huɗu shine wani shugaba ya zo da ƙarfin tuwo, kun gane ko, ya tilasta mutane ya zama shugaba a kansu, kuma ba wata rigima, ya yi subdue ɗin kowa, ya fi ƙarfin kowa, ya zama shugaba. To me ake buƙata? Mun gane ko? Bai halatta wani ya zo ya ce zai yaƙe shi ba, dan za a zubar da jini ne. Ai ko yaƙi idan baka iya ba a yadda ka shiga yaƙin da abin nan kashe mutane ne kawai za a yi ba. Ai yaƙi sai an ga lalle akwai nasara. Ai shi musulunci ba son yake kawai a kashe mutane ba. In mutuwa ta zo haka Allah kaddara, amma nasara ake so. Kun gane ko jama'a ko? To kun ji wannan shi ake ce ma nazariya biyu concept da wasu suke ganin waɗannan hanyoyin su ne guda huɗu da ake fitar da shugaba a musulunci. Wannan ya faru da ɗaya daga cikin shugabanni na musulunci, Abdulmalik ibn Marwan. Ya yi kamar abin da ake ce ma ku. Kun gane ko jama'a ko? To wannan jama'a ni based on abin da ni yadda da shi ba nassi ba ne. Waton hanya ce da ta samu a wancan lokaci ta sanya shugaba. Ko yanzu idan aka samu wata hanyoyi waɗanda ba wannan guda huɗu ba, ya halatta. Dan babu wani nassi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga yadda za a yi. Kun gane ko jama'a? Lalle shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya sa shi, Allah aiko da shi. Kun gane ko? Dan shi ne kuma shine annabin ƙarshe, dan shi ne ba a sa shi cikin wanda za a consider ba, dan ma kan wani ya zo ya ce Allah aiko shi, dan tara khatimun nabiyina wa imamul mursalin, ko ba haka ba? To don haka bai ma ciki, dan ba wani da za a sake aikowa da lafazi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma da yanzu za a samu wata hanya ta saka shugaba wadda ba huɗu ɗin nan ba, idan aka sa shugaba ta yi a jama'a an ka yadda da ku, mutum ya yaƙi mutane ya durƙusar da su, an ka yadda da wannan, balle wata hanyar da bata ta lalama. Kila kun gane abin da nake nufi. Don haka hanyar demokaradiyya jama'a da hanyar ku, wace tafi sauƙi? A demokaradiyya ta fi sauƙi, saboda da wahala a yi ku ba zubar da jini ba. Akwai wani ɗan amutu ɗin wanda hashiya ɗin shugaba, lalle idan aka kai gare shi to an zubar da su. Kun gane ko jama'a ko? To amma duk da haka musulunci in dai an kai sabdu ɗin mutane suka yadda, an ka zauna lafiya, an ka hana mu, aka rufe bakin kowa, an yadda da shi.
Don haka ba demokaradiyya ba, duk kowace hanya wadda aka kafa shugaba ya zama kowa ya yadda, don ba a taɓa samun 100% kowa yadda da shugabanci ba. Almost al'umma suka yi, da aka ce al'umma kusan 90% kowa yadda da cewa shugabancin wani shikenan. Abin da ke buƙata a samu shugabanci, kun gane ma'ana? Don haka demokaradiyya ce yadda hanyar demokaradiyyanci ake abin nan, ko kwaminisanci ne, kun gane ko? Ko ka ce ba abin nan ne na musulunci ba. Ai ko waɗancan hanyoyi su ma ana iya fitar da shugaba, amma kuma ba musulunci za su yi ba. Kun gane ko jama'a ko? A yi shawara ko a ina la ina gaji. Kun gane ko jama'a ko? Ila abin nan ne ko? Eh? Okay. Na'am. Ta. Na'am. To. To da Allah akwai a rufe mana tagogi. Ta. Mal Nasir, ana iya tsaye da shi? Mal Nasir, ana iya tsaye da mana karatu? Ko an ka Duka kun dakatar? Eh? Ok, to sai dai a zanke kenan ko? To. Don haka jama'a, a shi al'amari na shugabanci, hanya ta fitar da shugaba ba hanya ce tauƙifiya ba. Abinda ake ce ma tauƙifi, wanda babu wani ra'ayin wani a ciki. To duk abin da shi kuma ba nassi ba ne, ba ka cewa tauƙifi ne. Kun gane ko jama'a ko? Ba nassi ne na shari'a ba. In ka ce ai wannan magabata lokacin su, to sai mu tambaya shi kuma lokacin Abdulmalik ibn Marwan da sauran subsequent lokaci fa, wancan aka yi? Kun gane ko? Daga baya ma me suka mai da shi? Gado. Kuma gado ɗin nan kun ga bai cikin guda huɗu ɗin nan. Wani ma an samu a tarihi a baban shi ya waku, wani kashe baban shi ya karɓi mulkin. A saboda mulki ya karɓi, ko zamani yanzu ba ana yi ba. To don haka an ce wancan ba shugaba ba ne. Don haka ni a tunanina kuskure ne a ce shugabanci wai zai tsaya akan wa'annan guda huɗu. Kawai duk hanyar da ta zo mutane suka yadda da cewa wannan shine shugaba, ta yi. Saura da mi shugaba na musulunci ne ko ba wani abu ne daban. Kun gane ko? Yanzu akwai wanda zai iya cewa shugabanninmu na Najeriya ba shugabanni ba ne? Ba wanda zai cewa ba shugabanni ba ne. Kun gane jama'a ko? To ba su zo ta wannan hanyar guda huɗu ba, ya za ka ce? Don haka ya kamata mu kula da wannan. Shugabanni na dauloli wanda ake ganin kamar ma suna kwatanta musulunci, irin dauloli na irin daular Saudiya, akwai ɗaya daga cikin wannan hanya? Ai gado ne, ko ba haka ba? Bai cikin wannan. Kila kun gane abin da nake son in yi magana akai. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya samu dace. To ina ganin wannan kenan game da muqaddima. Ina za mu fara karanta hadisi ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حمل علينا السلاح فليس منا. متفق عليه. Daga Abdullahi Ibn Umar, dan ɗaya ga khalifa na biyu Umar dan Khattab, Abdullahi kenan, Allah shaida da shi da mahaifin shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗaga mana takobi, makami, to fa laysa minna, baya tare da mu. Ana zaune lafiya, wasu su koma gefe su ɗauki makami, 'yan tawaye kenan, su yaƙi jama'a, To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu. Don haka kun ga wannan hadisin da yawa malamai sun fassara shi akan cewa ana magana akan waton shi wannan tawaye. Su ma wa'an talakawa, sauran jama'ar gari, idan aka samu wasu sun yi tawaye, to su taimaka ma shugaba wajen daƙile wannan tawaye wajibi ne a kansu. Saboda idan ba su yi ba, sun aikata laifi, sannan meye ma'anan mubaya'ar da suka yi? Don haka baya halatta ga ɗan ƙasa ya taimaka ma 'yan tawaye. Wajibi ne nashi na addini ya taimaki shugaba ta duk hanyoyin da suke a ƙarƙashin ikon shi, ya ga lalle an daƙile tawayen 'yan tawaye. Mun gane ko jama'a ko? Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana: wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah guda, kada ku rarraba. Bai halatta a ce akwai shugaba wane da shugaba wane. An gane? Dole a samu central shugaba, wanda ko da gari ne to yanzu akwai gwamnoni, amma shugaba guda ne. Kun gane ko jama'a ko? Shugaba guda ne, amma a ce wani shugaba, to ba ƙasa ɗaya ba kenan. To wajibi ne a samu wannan. Allah ce: inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma kuce al'umma guda. Don haka a bauta ma Allah shi kaɗai, a san dole a ɗinke, ya zama babu wani tawaye. Duk ya zama akwai tawaye, ba za a samu ci gaba. Wani shugaba zai ce kaza, wani ce a'a. Don haka dole a tsinke. Har wa yau cikin zargin tawaye, Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin Qur'ani: wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kada ku kasance irin waɗannan da suka rarraba, suka wawwatse bayan gaskiya ta zo musu, addini ya zo musu, suka raba kansu. To wanda suka yi haka suna da azaba a mai girma. Don haka jama'a, shi ɗaukan makami, in mutum mu tsaya mu je wannan tawaye kala-kala, duk wanda ya ɗauki makami ya halatta wannan cewa wannan yaƙan musulmi wajibi ne saboda musulmi sun kafirta, to shi kafiri ne, kamar khawarij. Yanzu jama'a, wa'annan masu aƙida khawarijanci su ne 'yan Boko Haram. Ai su yaƙan mutane da suke yi saboda suna ganin mutane ba musulmi ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Kun ko duk wanda ya ce mutane ba musulmi shine ba musulmi ba. To wannan aƙida ce ta khawarij. Kun gane ko jama'a ko? Shi yaƙan mutane ma da yake yi, yana ganin ya yaƙe su ba wai don zunubin su ba ko a'a, dan dai su kafirai ne. Kun gane jama'a? Sai shi kuma wanda ya yaƙi musulmi ko shugabancin musulmi, wanda ba yana ganin kafirai ba ne, amma shi yana ganin zai iya kawo gyara ne. Kun gane ko? To waɗannan za a kuma waɗannan da suka yaƙi jama'a musulmi, sharaɗin su zama 'yan adawa. Kun gane ko jama'a? Sai ya zama suna da yawa waɗanda suna setting in threatening in zaman lafiya, to sannan za a ɗauke su 'yan tawaye. Shi kuma hukuncin 'yan tawaye daban yake, za mu zo gare shi. Amma in ya zama mutane ne waɗanda ba su wuce 10 ba, ba a considering ɗinsu 'yan tawaye, abinda ake ɗaukar su mayaƙa. Kun gane ko? Don haka su ma hukuncinsu daban. Kun gane bambanci? Wannan wata al'umma ce mai yawa wanda in ba a yi hankali ba suna iya kawo rikici da rashin zaman lafiya. To su wannan yadda ake musu mu'amala daban. Su kuma wannan mutane ne ɗaya, biyu, uku, 10. To su wannan hukuma ba ta yi musu wani considering na abin nan, kawai za a kama su ne, ba ma sai an kira su an zauna da su ba. Kun gane ko jama'a ko?
Sai mu je hadisi na gaba. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خرج عن الطاعة وفارق الجماعة ومات فميتته ميتة الجاهلية. رواه مسلم. Wannan hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, wanda sahabin da ya fitar da wannan hadisi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abu Huraira, shi ya rawaito shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa duk wanda ya fita daga gare mu, wanda ya fita daga gare mu, man kharaja an ta'a, ya fita daga biyayya ga shugaba, ya rabu da jama'an musulmi, har mutuwa ta zo mashi, to ya sani irin mutuwar da ya mutuwar jahiliya. Me mutuwar jahiliya? Mutuwa ta kafin zuwan musulunci wanda an kai zama kara zube babu shugabanci. To irin wannan mutuwa yayi kara zube babu shugabanci. Kun gane ko jama'a ko? To duk wanda ya irin wannan mutuwar, duk wanda ya irin wannan shugabancin, to ya sani ya yi mutuwar jahiliya, watan a kara zube yake bashi da abin nan na musulunci. Don haka ashe kenan hatsari ne mutum ya zo ya abin nan ya yi tawaye. Kun gane jama'a? Ko ya zama mutum ya zama suna zaune kara zube babu shugabanci. Dan shi ne a duk wani haɗuwa ta jama'a ana son a samu shugabanci. Saboda mahimmancin shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam in mutum uku ya aika sai ya samu su shugaba. In ku biyu ne, ɗayan ku zai yanayi zai ba da waye shugaba. Kun gane ko jama'a ko? Ta halinka, ta capacity ɗinka, ta iya ɗaukan nauyi. Kun gane ko? Kai ma kai ka san an haɗa ku biyu ku yi tafiya, wannan da an zo a biya kuɗin mota ya cire ya bayar. A je a zauna restaurant ya biya. Kai da kanka ka san automatically shine shugaba. Amma in ka zo baka abin nan, kun gane ko? Kai ka san shi ɗaukar shugabanci dama ɗaukar me? Nauyi. In kana da hali na ɗaukar nauyi baka ɗauka ba, ka jira sai wani yayi, to ɗaya kake da kamar kowa, kai ba shugaba ba ne. Kun gane ko? Amma idan dan dama abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane shine mai musu hidima. Kun gane ko? Ba irin shugabanninmu na yanzu ba, mu ke musu hidima. Kun gane ko? Mu ne bayan su, ba su ne bayan mu ba. Dan kun gani irin yadda shugabanni suke bandakala da wancaka da watanda da dukiyar jama'a, ya san cewa talaka ne bayi ba su ba ne. Kun ga halin da ake ciki yanzu da halin da masu mulki suke a gidajensu, kai ka san cewa talaka ne bayi ba su ba ne. Haka shi shugaba, doka shugabanci kamar da ka ji ana cewa, kamar da wani gwamna ke cewa, ba mu sani ba wannan kalmar ta tabbata ko bata tabbata gare shi ba, public servant. To haka ya kamata, sayyidul qaumi khadimuhum, wanda ke musu hidima. To ɗaukar nauyi kenan. To nan duk wanda ya fita a muna ji ko muka ce nan idan mutum ya hita saboda wani abu da yake gani, kun gane, ba tare da wani abu ba, to wannan ana ɗauka ce kamar ɗan fashi, don haka za a yaƙe shi. Kun gane? Su kuma waɗanda suka fita saboda wani tawili da jama'a musulmi, su kuma hukuncin su hukuncin 'yan tawaye, kuma za a yi musu mu'amala ta 'yan tawaye. Don haka abin farko mu'amala, za ku ji yadda ake wa 'yan tawaye mu'amala. Shugaba na farko zai kira su, me matsalar ku? Ya aika musu saƙo ta hanyoyin da ake aika saƙo, ko ta wasiya, ko ta wasiƙa, sorry, ko ta aika wani ya zauna da su. Mun gane ko jama'a ko? Kamar da Sayyidina Abubakar ya aika ma abin nan ahlul ridda, abin nan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya tattauna da su. Kun gane? To shugaba zai aika musu saƙo a zauna da su, a je kokensu. An gane? Idan ya aika musu sun na ganin wani zalunci, ya tattauna da su, in sun dawo shi kenan ba wani abu da za a yi musu, a yi musu bita da kulli. Shubuha ce kuma an kau da ita. In kuma ba su dawo ba, to nan shugaba zai yaƙe su.
Zai yaƙe su, ya yaƙe su har su dawo abin nan, su dawo ƙarƙashin shugabanci. Don haka ana rabawa tsakanin khawarijawa waɗanda su kafirta mutane suke da kuma 'yan tawaye. 'Yan tawaye musulmi ne masu saɓo, wanda za mu gani a can gaba. Idan ɗan tawaye ya tuba, ba za a yi mashi bita da ƙulli ba. Idan ɗan tawaye aka kama shi red handed, ba a kashe shi. Kun gane ko? Idan ɗan tawaye ana yaƙi aka same shi da rauni, ba a ƙarasa shi. Kun gane? Duka waɗannan abubuwa ne don ƴan uwanmu ne, kamar da Allah ya faɗa. Kun gane ko? Wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Sune ƴan tawaye. Don haka za a yaƙe su har a rinjaye su, rinjaye su ake son a yi, a mai da su ƙarƙashin mulki, ba wai a kashe su ba. In an kashe su babu komi wajen abin nan nasu, amma su wa'ancan kashe su za a yaƙi ne na kamar musulunci da kafirci. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ta nan ɗaya daga cikin maganganun Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa irin challenges da suke haɗe da shugabanci, sai nuna maka cewa shugabanci ba na mace ba ne. Shugabanci ba na mace ba ne. Saboda shi shugabanci fa yana tare da challenges. Jama'a, yanzu ko shugabancin masallacin nan kawai, challenges ɗin da za ka samu ya kake gani? Challenge na waje waɗanda za su zo, da wanda zai ga laifinka ka hana abin nan ruwa gudu, da wanda zai ga abin nan masallaci karfa, ina ga na unguwa gaba ɗaya, ina da na gari, ina ga na al'umma baki ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce wannan shi ya nuna shugabanci ba na mace ba, saboda mace rauni gare ta. Akwai wasu qualities da na leadership da ake buƙata, mace ba ta da su. Ina tuna wata daga cikin alƙalai da ta zo ritaya, cikin abubuwan da take faɗa, challenges ɗin ta haɗu da su a rayuwarta. Babban challenge shine lokacin da za ta yanke hukunci akan wani na kisa. Ta taɓa ba ta taɓa ba. Tana kuka, jikinta na rawa, tana karanta wannan abin nan. It's not easy. Kun gane ko? Yes, wani zai ce ai mata za a samu nan. To in an samu wata tana iya ba abin nan wani gaba, wani kuma challenge ita kuma abin da ta in wata na iya zartar da hukuncin kisa kai tsaye akan wani, to akwai kuma inda wani rauni ita ma zai zo mata. Dan fa mace mace ce, Allah halicce ta wata halitta wadda ta dace da ita, kamar da shi ma ɗan adam halitta ce wadda ta dace da shi ta shugabanci. Shi kan ɗan adam is potential leader, ina nufin namiji. Kun gane ko jama'a? A potential leader tun a tashin gidan shi, matsayin shi a rijal qawwamun da ko ina is potential leader. Ita kuma mace is a potential follower, haka Allah ya halicce ta. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a duka nazariya ta cewa mace ta shugabanci, in dai ga namiji ba a sa mace, sai dai wannan wani abu lalura ta zo, kun gane ko, abubuwa su faɗi, kun gane, amma shugabanci ba na mace ba ne har wa yau. Amma halartar mace wajen shugabanci wajen abubuwa na maza, idan ta yi shiga wadda ta dace, ita ma a abin nan da ita a dama da ita, musulunci bai hana ba. Ba mata ana zuwa da su jihadi ba, suna zama nursing, suna wasu, ko ba haka ba? Ba komai. Amma dai shugabanci gaba ɗaya a bata, wannan akwai matsala. Ba mu sani ba akwai lokaci ko za mu yi tsani minti mu nawa? Eh, Abdulrahman, mintin mu nawa?
Mai minti 40? Eh? To, ina ganin sai mu dakata a nan, saboda karatun da za mu shiga yanzu yana da buƙatar bayani ƙwarar gaske, da yake musamman na yi muƙaddima mai tsawo. Insha Allah idan muka dawo za mu ji hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da abin nan, shi wannan, me muka kira shi? Tawaye, da kuma yadda za a yi musu mu'amala 'yan tawaye, da kuma za a zartar da hukunci. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji ka ba mu lada. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Ya akwai ƙarin bayani ko tambaya, insha Allah, bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masha Allah, amin.
Wajen bayanin da tarihi sai na ba da misali.
Misali da Boko Haram, na'am. Khawarij.
Khawarij.
Eh.
Aha. To, sai gashi an waye gari a nan har ma wai ana reforming nasu.
Na'am.
Yanzu har an shiga rudani, abun sai faɗaɗa take. Ana samu banditry, ana samu kidnapping, cattle rustling, tana different dimension. Amma wai sai a kama su, ba za a kashe su ba. Wayansu ma wai reform. Wayansu har sun tabbatar, kamar nan ba da daɗewa ba kafin wannan azumi, bayan azumin nan ma aka kama wa'yansu wayanda sun tabbatar cewa su suka attacking wannan train Abuja Kaduna Road. An nuna su a TV karara, a Arise Television specifically. Kuma ban gan ƙwararren matakin da aka ɗauka a kansu bayan an kama su ba. Har yau ba a nuna ma al'umma. Ni dai a nawa ban gan abubuwan da zai zama musu detriment kuma ya hana wa'yansu shiga irin wannan ƙungiyan ba.
Haka.
To shi me ne a ra'ayinka akan wannan?
To, masha Allah, ina ganin kowa ya ji abin da Dr. Sadiq ya faɗa ko? Na misalin da muka kawo na Khawarij, wanda muke da sunan su ne Boko Haram. Ya ce to rashin ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki ya sa yanzu har an samu wasu different dimensions na 'yan tawaye da 'yan ta'adda. Irin su banditry, ma bandit da masu sata abin nan shanu da sauransu. Wai har kuma yanzu an shiga, ana shiga abin nan na yarjejeniya da su ko a reforming nasu. To tashin farko a siyasa na abin nan, idan aka samu 'yan tawaye ba a ɗaga musu kafa, ba a rena tawaye. Su dai Boko Haram mun je Khawarij ne, ya kasu za a yi. A su wa'annan bandits su aka ce maƙuttawa tariq, su ne kashi na uku, ko su za mu zo mu ga hukuncin su. Su ma za a yaƙe su. Mun gane ko? Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Ko ba haka Allah ce ba? Waɗanda suke yaƙan mutane a ƙasa su ne wannan 'yan bandit. Kun gane ko? Da 'yan fashi. Kun gane? Shi ne a yaƙe su, a kashe su. Ko an ka kama su red handed don su zama izna, a yanke hannunsu na dama, ƙafa hagu. Ko in ba haka ba, yunfaw min al-ardi, a sa su a kore su, shine malamai suka ce sijin, a ɗaure su har tubansu ya bayyana. Kun gane ko? Duk wanda yake ɓanna a ƙasa, wanda a ƙarƙashin wannan mutane har sun kawo shi har irin masu corruption, masu fake money, duka suna shiga. Kun gane? Don su fasadi ne ga economy na ƙasa. To don haka, amma kuma duk da haka, idan aka sa waye gari waɗannan 'yan tawaye an yi sake ko gwamnati ta yi rauni har Suka rinjayi al'umma, shi kuma akwai hanyoyi na sulhu waɗanda ake bi domin a yi sulhu idan an ga ba a iyawa da su. Kun gane? Ku kula da abin da na ce. Initially, tashin farko shine ba a ɗaga musu ƙafa. Me za a yi musu? Yaƙar su za a yi. Amma lokacin da gwamnati ta yi rauni, lokacin da gwamnati ya zama ta ƙido, ta yi sakaci, babu abin nan yadda za a iya da su, sai a yi sulhu. Don shi ne lokacin da ahalin ridda mani'uz zakat suka zo bayan rasu Annabi, suka ce ba su ba da zakka. Sayyidina Abubakar ya ce shi ba zai ɗaga musu kafa ba, babu wani sulhu da za a yi da su, zai yaƙe su. Sayyidina Umar ya ce ha a Abubakar, ka yi haƙuri a yi a laɓaɓa da su. Kun gane? A laɓaɓa da su, kada a yi ta samun matsaloli. Ya ce ina. Sayyidina Umar, Abubakar ce ba zai yi ba. Kun ga duk da sauƙin Sayyidina Abubakar ko? Saboda me? Saboda a lokacin yana ganin daula ta musulunci tana da ƙarfin da za ta yaƙe su. Idan aka zo maganar sulhu, za su rinjaye jama'a, su yi ta ƙarfi, ko ba haka ba? Abin da ya faru a Najeriya kenan. Sai gashi Sayyidina Umar daga baya ya zo yake cewa sai daga baya na gano lallai decision ɗin da Sayyidina Abubakar ya ɗauka shine fi zama daidai. Da an tsaya sako-sako aka ce abin nan, da yanzu sun rinjaya. To don haka mu koma ga maganar mu ta an rinjaye abin nan ba a iya. Duk da cewa ni a situation na Najeriya ban yadda da cewa 'yan ta'adda sun fi ƙarfin gwamnati ba. Saboda mun ga lokacin da ana aikin airport ɗin Abuja, mun ga irin security da aka bada hanyar Abuja zuwa Kaduna. Ni dai ban ji labarin cewa an yi fashi ba. Dan wannan lokacin lafiya lau mutane suka aka bada su abin nan security sosai. Mun ga an yi wannan. Kuma ba mu ga gwamnati ta ɗauki lalle da gaske take ba. Lalle faɗa wannan yana da wahala da mi da sauransu, amma mu ga yanzu abubuwan da suke faruwa. Jiya jiya mun ji abin da ya faru a Tsafe, wajen mutum ko 37 ne ko wajen abin nan. Kuma wannan shi ne the order of the day fa, kullum abin da ake ciki wannan Tsafe, su shigo su kashe mutane su fita, kuma an san su, an san gidajensu. Yanzu akwai wani wanda muke zaune da shi a gida, abin da ke gaya mana kenan, duk sun san yayansu. Wani likita ke gaya mana in ya zo daga ƙauyensu, yanzu motar shi ma ya ɗage ta, ya sa duwatsu, saboda yan kaga yana fita da mota za a yi kidnapping ɗin shi. Sun san su, kowa ya san kowa. Yanzu duk dukiyar da muke da ita da abubuwa, kai ka san cewa in dai gwamnati irin gwamnati ta Najeriya, wanda a tsarin sojoji na Afirka da wasu time ita ce ta farko, yanzu dai gwamnati Najeriya har yanzu a ƙarfin soja yana ga ita ce ta biyu a Afirka. To kaga kenan ba a ɗauki matakin da ya kamata ba, a samu wanda yake da wisdom da kuma abin nan will na shi wannan ba, political will na shi. Ko da an samu kamar da muke magana ran Juma'a masallacin Annur, dole fa kana da intention ta niyyar gyara, sannan kana da capacity kamar da muka karanta. Kun ji karatu yana haɗuwa da karatu. Akwai will, political will kana da shi, sannan kuma akwai capacity. Amma a ƙasar nan mun samu wanda abin da muke mai zato yana da will, yana da intention na gyara, amma bai da capacity. Kun ji matsala. Ana iya samun masu capacity, su kuma ba su da political will, ba su da niyya ta gyara, to shi ma ba za a samu gyaran ba. Amma fa duk wanda yake da niyyar gyara, wallahi Allah zai taimake shi. Wa man jahada fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda yayi ƙoƙari, ya nace, ya zage, ya roƙi taimakon Allah, Allah ya ɗauki alƙawarin wallahi zai taimake shi. Lalle Allah zai taimake shi. To don haka jama'a, wannan magana dokta yake faɗa a siyasa ta musu ta abin da ta shugabanci, akwai abubuwan da ba haka suke ba, amma saboda wata siyasa sai a me, sai a dawo a yi sulhu din. Yanzu ko Bahaushe yana cewa wai in faɗa ya fi ƙarfinka game da shi wargi. Kun gane? To Yana yiwa ta wannan ne, amma dai da yawa mutane suna ganin wannan sulhun da ake yi ya zo a zo sulhu yanzu da ake zo ana cinikin ɗan adam kamar ana cinikin akuya, kaza kaza kaza, har a zo abin nan. Ku tai ku sai da gonakanku, ku sai da duk abin da kuka aje domin ku ceto rayuwar ɗan uwanku a wannan ƙasar. Amma kuma inda kuke gane ba da gaske ake ba, inda kuke gane lalle suna iyawa, wallahi idan aka ɗauki wani babba, wallahi sai an abin nan nashi, ko mai alaƙa da manya, ba a yi mashi komi sai sun kawo shi. Sun san hanyar da suke bi, NDSS za a bi, da sojoji za a bi. Kuna ina da aka kama wani malami da aka abin nan, sun san hanyar da suka yi abin nan nashi. Ba dai na wai malami abin nan ba, su yan kidnapper suka sake shi saboda hanyoyin da aka bi. Hanyoyin farko wannan da aka je, wai suna cewa kada a faɗa, wai irin wai kada a faɗa. Wanda ya kama, suka kama shi shugabansu, sai aka tafi aka yi su ma hukuma sai ta tafi ta ɗauko uwar shi, saboda an san su. Aka yi kidnapping ɗin uwar shi, kidnapping ne za a ce aka ɗauko uwar shi, dole sako sako mu sako. Kaji don haka wai an san su, kada ka ɗauka ba a san su ba, an san su. Kuma ni billahi lazi la ilaha sun san su. A gabana gwamna, zaunannen gwamna, wannan online ne ko live ne ko, to ina iya abin nan, kuma yanzu shugaba ne. A gabana billahi lazi gwamna yana gwamna yake magana da 'yan ta'adda. Ina gidan shi yake magana da 'yan ta'adda. Ai kun ɗaukar muna alƙawarin ba za ku tada hankali ba. Hukuma ta kira ni in faɗe shi, ta kira ni in faɗe shi cewa wane ne. Za ka wai ba a san su ba, ba maganar gaskiya ba ce. An san su, an san 'yan ta'adda. Kun gane? To don haka ba da gaske muke ba. Don haka ji abin da nake cewa yanzu kamar 'yan gari, yanzu ya halatta mutanen gari su yi sulhu da barayi? Bai halatta ba. Amma yanzu da aka fi ƙarfin su, ba suna sulhu da barayi ba? Kun gane? Saboda ka tsira. Sarakuna ba suna sulhu da barayi ba? Wa'annan wanda ke gaya min duk wata ga abin da suke tara suna kai musu, in ba haka ba wallahi za su kashe ku. Ko kuna son ku yi shuka, to sai su ce muku daga kaza zuwa kaza za ku ba da miliyan 2, saboda gwamnati ba ta iya baku security. Amma a normal circumstances bai kamata ku yi wannan sulhu ba. To amma ba ka iyawa. Haka a magana da dokta ke faɗa lalle gaskiya ne. Kun gane? Gaskiya ne. Kuma su waɗannan 'yan Boko Haram, da a ce gwamnati da gaske take, na san da wasu time wannan ideology nasu an ɗauki wasu wanda suke tattaunawa da su, kuma da yawa suna dawowa. Amma ko su wanda suke tattaunawa da su, dole a samu masu ilimi, masu haƙuri, masu skills na ne na tattaunawa. Kun gane? Kamar da Sayyidina Abubakar, ba waɗannan da suka zo da wannan abin ba ya iza musu Abdullahi ibn Abbas ba? Abdullahi ibn Abbas ba ya rinjaye su ba? Kun gane ko jama'a? Wannan kenan. Allah ya samu dace. To ba sani ko akwai ƙarin bayani da akan wannan, akan maganar da dokta ya faɗa da kuma maganar da na yi. Na'am.
Process ɗin ne ke iya haramta. Amma at the end of the day, idan aka samu shugabanci ya zama dole ba a yi shi. Alal misali, ko su ‘yan tawaye idan suka rinjaye gwamnati suka zama su ne suka zama shugaba, kaga dole a sakin shugabanci. Amma tawayen da suka yi shi ba a
Yes.
To ya ke na malam tun da
A sosai kuwa. Kun gane magana Malam Hassan, ba a yarda da tawaye ba, amma in suka yi succeeding kuma shikenan. Ai akwai hanya wadda take ba a yarda da ita ba. Yanzu mun yarda demokaradiyya, mun yarda da demokaradiyya, mulki ne na Allah, ba mu yarda da shi ba. Amma in mutane turu demokaradiyya suka hau, ya za ka yi?
Dole ka yadda da shugabanci. Kun gane jama'a ko? Don haka akwai inda hanyar processes ɗin ba a yadda ba. Yanzu misali, ni ina cikin waɗanda nake ganin misali Tinubu bai ci mulki ba, ƙwace ya yi. Wannan kana ya saba min, magana ce ta ra'ayi. Kun gane ko? Magana ce, ba magana ce ta nassi ba. Amma yanzu da aka zo kotu ta ce shi ya ci, yanzu ba shugaban muke cewa ba? Dole ka yadda. In ba mu yadda ba, mu da ba mu yadda ba a yi zaɓen ƙwarai bai ci ba. Mandate ne na musulunci ka yadda da wannan. In ma baka yadda ba, ka saba ma Allah. Dan saboda mi gwado al'umma sun yi haƙuri, sun yadda da mulkin shi. Kun gane? Don haka akwai abin da ba a cewa ka yi, amma in ka yi kuma shi kenan ya tafi. Kamar me jama'a? Juyin mulki. Gashi shi ne yake magana. Ba a cewa kai juyin mulki, ba a son tawaye, saboda shi tawaye ana son abin nan a zauna lafiya. Amma in ka samu succeeding kai juyin mulki, ko a dokar Najeriya, abin nan me suke kira, ina barista, attempting na coup laifi ne, amma successful coup ba laifi ba ne, ko haka? Ko a constitution. Yanzu gwamnatin Babangida is legitimate gwamnati, kuma coup yayi. Gwamnatin Buhari is legitimate gwamnati, kuma me? Coup yayi. Amma na wanda Babangida kashe su Batsa su mi da sauransu, saboda me aka kashe su? Saboda bayan attempt, me ake cewa coup ɗin da bai samu nasara ba? Unsuccessful coup shine laifi fa, ba successful coup ba. Successful coup abin nan is me legal, kun gane, kuma legitimate. Amma kai attempting ɗin ka faɗi shine matsala, amma in ka ci nasara shikenan. Kun gane ko? Ko a musulunci haka yake. In yanzu an ka kama kun ka zo kun ka kama abin nan, to an ka kama ku, hukuncin kai kisa. Amma in kun ka samu ko ka hau, saboda wannan dole ya zama a wato hanci. In yanzu musulunci ya tsaya ma wani abin da ai ba taɓa zama lafiya. Amma in ka samu ka kai ka ɗare, to shi kenan. Kun gane magana ko? A cikin mi? Gideon Orkar?
Wannan ɗan faikon.
Wannan kayan ai taking over ne, a shi ne ba a so. Kayan ai taking over wajen kashe kashe, shi ne muka ce coup da wahala a yi shi wai lafiya lafiya, sai dai irin wannan coup ɗin na Nijar. Kun gane ko? Amma ku ba cika yin shi da lafiya ba, kuma ko shi na Nijar da kuke gani fa, shiru ne an kai, amma an kashe mutane fa. Wannan dai da kuke gani an yi shi cikin ruwan sanyi, ba cikin ruwan sanyi aka yi shi ba, sai da wasu suka kwanta dama. Kun gane jama'a? Sai da wasu suka kwanta dama, don akwai waɗanda in dai aka kai gare ka to sun faɗi. Kun gane ko jama'a ko? Kuma ba a ma tsaya so a yi yarjejeniya da su, don ba su taɓa yadda, don haka a fara kashe su ne. To don haka wannan kisa ɗin shi ne ake magana da shi, ba a son kuɗin, amma in yayi shi kenan, ya aka shi kenan. Gane? Kamar ga dokar Najeriya wadda yake ba ta doka ce ta musulunci ba, wanda ya attempting ɗin suicide, kun gane, a dokar Najeriya bai da laifi, babu wani laifi da aka rubuta wanda ya ci nasara ya kashe kanshi, bai da wani abu da za a yi, shi kenan ya riga ya mutu. Kun gane? Amma in ya attempting da ya abin nan shaƙe shi, aka je yana ko ya fara zawo da amai, aka bugo da gudu aka kwance igiya, to lalle sai an mashi hukunci mai tsanani. Kun gane ko? To don haka attempted suicide shine shi yake da laifi, amma successful suicide bai da mi, bai da wani hukunci. To wannan shine ta. Amma wajen Allah ba haka yake ba. A shar'ance babu lalle ba za a yi maka komai, amma wajen Allah mutum zai koma, wanda ya kashe kanshi, Allah zai kama mai azaba da abin da ya kashe kanshi da shi. Mun gane ko? Wannan kenan.
To, kan sai mu dakata nan ko? To, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.